Na biyu, muna miƙa jajenmu ga al'ummar mutanen Kano, musamman mutanen kasuwar Kurmi, kasuwar Kwari, Kantin Kwari, akan gobara da muka ji ta faru jiya bayan mun bar gari. Duk da dai mun tura hakimai yau sun je sun musu jaje, da fatan Allah ya tsayar haka kuma Allah ya mayar musu da sabon arziki kafin mu dawo mu gansu da kanmu. Na uku, muna da labarin 'yan uwa da dama 'yan Tijjani da suka kama hanyar Senegal Maulidi, waɗanda suka ɓata har yanzu ba san inda suke ba. Muna fatan Allah ya bayyana su, kuma Allah ya taƙaita wa masoyansu da 'yan uwansu jira, kuma Allah ya tsare su duk inda suke. Amma muna maimaita nasiha da muka yi kwanaki shekarun baya da aka yi irin wannan, cewar wannan hanyar babu dalilin da mutane za su ɗauki mota su kama hanya su tafi Senegal da sunan Maulidi, alhali sun san ana yin ta'addanci a Nijar da Mali da Burkina Faso. Mun gani ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, wannan ko aikin hajji ne za a je, idan hanya babu kyau bai kamata a tafi ba. Aikin hajji farilla ne akan musulmi, kuma ɗakin Allah za a je. Babu dalilin da mutum zai ɗauki kansa don yana so ya je Senegal Maulidi ya jefa kansa cikin irin wannan haɗarin. Shi kansa Khalifa Shehu Mahi ba zai so ba a ce 'yan uwa suna jefa kansu cikin wannan haɗarin da sunan tafiya Maulidi. Wanda Allah ya yassare wa zai iya sayan kuɗin tikitin jirgi ya saya, wanda kuma ke da hanyar bin hanyoyin da babu haɗari a ciki sai ya bi. Amma muna ƙara maimaita wa 'yan uwa cewa wannan abin da ake yi a tattara mutane a jefa rayuwarsu a cikin haɗari da sunan za a je Maulidi a Senegal abu ne wanda ba shi da wani amfani, kuma bai kamata a ce an ci gaba da yin wannan ba. Waɗannan kuma da suke cikin wannan hali, muna addu'a Allah ya fitar da su, Allah ya bayyana su, kuma muna kira ga 'yan uwa da Allah su kiyayi jefa kansu cikin irin wannan maulidin nan da zuwa Senegal nan. Dukkaninsu ba wanda yake wajibi, ba wanda yake tilas, ba wanda yake wani abu wanda har zai kai mutum ya jefa kansa cikin wannan halin. Allah ya kiyaye, Allah ya tsare, kuma Allah ya kiyaye sauran mutane.